Letter ba. Amma yau mu ɗabi'ar mu ba haka ba ne. Malaman addini za a kira malami wa'azi aka yi, baka san ta aka gayyace shi ba, baka san me aka rubuta invitation letter ba, baka san wani tsari aka yi ba, kawai ka gan shi a wurin taro, maybe idan ka ga wani abin da kake ga sabon Allah ne, ka fito ka zage shi ka ce a kwaɗayi ya kai shi wajen dina, a kwaɗayi ya sa yayi wa'azi. Ka shiga zuciyarsa ka gani ne? Kana ka karanta gayyatar da aka masa? Ka ga bayanin da aka masa? Har mu kai matakin da zuciyar ɗan adam kana hukunci, ka ce a'a duniya ta kai shi wajen wa'azi kuma wa'azi yayi. In ya faɗi wata kalma da kake ga ba haka ba ne, yana iya yiwa, amma maybe kana da wani information da shi bai da shi, kuma shi zai hukunci ne kan abin da ya sani ba akan abin da bai gani ba. Ka ce a'a wane kwaɗayi ya kai shi, a'a wane ba don Allah yake ba, a'a wane don kaza ne. Zuciyar da mala'iku ba su san me ke cikinta ba sai Allah, amma kai ka sani, har kai hukunci akan zuciyar ɗan adam ba don Allah yayi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Kuma wai a haka mai karantar da kai addini ne? Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce lokacin da muke zuwa koyon karatu wurin malamai, ya ce mukan tashi da safe mu je kasuwa mu yi dakon kaya a kanmu, a biya mu kuɗi, kuɗin ba don mu ci abinci ba, sai mu yi sadaka da kuɗin, sai mu yi alwala, mu yi nafila, mu yi tawassuli ga Allah, mu ce ya Allah, malaman da ke karantar da mu in ma sun yi kuskure, Allah ka sa idan mu kada ya ga kuskuren, don kada ganin kuskuren ya sa ilimin da zai sa targwa idan mu. Sadaka suke kada Allah ya sa su ga kuskuren masu karantar da su addini. Amma kai hoto za ka gani sai kai na royin, to ai a can baya mace ce take zaune, to a can ka san me ya kawo ta? Shi mai addini idan yau aka gayyace shi ɗakin bautan gunki yayi wa'azi, ya fahimci maslaha ne, ba zai je shi ba? Fiyayyen halitta ya je temple ma na 'yan duniya a garin Makka ya musu wa'azi. Temple na 'yan duniya yana zuwa majalis nasu yana karantar da su addini. Ai ba wai ana takaita yin wa'azi a wurin biyayya ga Allah ba ne. Ya halatta a je gidan giya a samu 'yan giya a musu wa'azi akan haramci da illolin shan giya. A samu masu shan taba a gaya musu illan shan taba a addinance da kuma a kiwon lafiya da jikinsu. In yau aka gayyaci mai wa'azi White House sai je shi Amerika, laifi yayi? Kuma ya dace ya zama sai duk abin da yake wurin daidai ne da abin da Allah yake so? Ba haka addini yake ba. Kuma wanda ya fi ka sanin Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya shiga gwagwarmayan addini, kuma wai yanzu kai ka fi sanin addinin? A anguwarku ka ci bashin dan wake na karya wajen 1,000 ba a biya ka ba, baka biya ba. A anguwarku mai sai da fiwa wata yana bin ka bashi. Makwabtanka ba mutum ɗaya da ke faɗan alheri a kanka guda ɗaya. In za a baka shinkafa buhu 100, ba wanda za ka ba wa buhu ɗaya. Duk wani abu a duniya kai kaman aluja, kai a sama kake. Amma duk wani wanda yaƙin alheri kai za ka yi comment a kai. Kuma kai a Qur'ani maybe izu 10 baka haddace, fala saddaka wala salla. A tsakaninka da iyalinka kada in aka yi judgment, wallahi ba za ka tsira ba. Kawai tsakaninka da iyalinka, amma baka kula da naka ba, wani kake kallo. Ai malamai sun je wajen wa'azi, a sun tafi wajen dina. Ka san me aka rubuta musu invitation? Ka san me aka gayyace su? Kuma shi in a wa'azi shi haƙƙi ne na mai wa'azi komai a speaker ake faɗansa? Shi yanzu wa'azi, iya wa'azi shine duk wata magana.
Zo ana gurin abin kada a ganka kana tare da, ba ka zo ana laifi kana tare da masu laifin ba, kuna tafa, kuna shan shayi, kuna kuma ka ce wai baka san abin da suke yi. Wannan ba shine. Wa idza marru bil lagwi marru kirama walladhina la yashhaduna az-zur. Ba a san kama halarci gurin da ake yin barnar. La yashhaduna az-zur, la yashhaduna al-batil. Inda duk ake barna ba zai halarci gurin ba, zai wuce gurin yana mai mutunta kansa. Marru kiraman, za su wuce suna mutunta kansu, ba za su tsaya a gurin ba, ba za su yi tarayya da su ba, ba za su tsaya su kulla abota da masu yin barna ba. Zamana suna tare, suna harkoki tare, ana ganin su suna shiga suna fita tare. Wannan baya nuna cewa akwai kyamar abin a ranka. Nuna ce ka kyamace shi a ranka, tunda ba za ka iya hana shi ba, to ka yi ka kame mutuncinka, ka tsare mutuncinka, shine marru kirama, ka tsare mutuncinka. Wannan gaba tana da buƙatar bayani, amma kuma lokaci yayi, saboda haka za mu gintse bayanin a nan insha Allah sai sati na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu.
Masha Allah. Sai kaga damage control ga bai yi ba. Saboda da ya je wurin nan wa'azi suka yi ko ba mu sani ba, wala Allah sun yi wa'azi, an ba su dama sun yi wa'azi wurin ne.
Kai. Wato hakika a nan fa na rena wa Professor Isa Pantami sosai.
Damage control.
Maganganun da ya yi gaba ɗayansu shirme ne.
Damage.
Wallahi tallahi. Wallahi na ji tausayinsa. Na farko tukunan ya ce wai an yi judgment na zuciyarsa. Wani abun ba ni ne? Zuciya aka judgment ne a nan? Ai abu ne zahiri ya faru. Aka gayyace shi wajen dinner. Wai ka san me a cikin invitation? To gaya mana kai da ka sani me a cikin invitation kan. Karshe ma da ce masa aka yi ya zo a yi walima ne za a yi. Aka ce to ya zo ya yi walima. Walima ne za a yi, aka ce ka zo kai karatu. Da ya tafi shi makafo ne, bai ga wajen ba. Bai ga wajen ba.
Wannan
Ai wanda ba judgment na zuciyar mutum aka yi ba. A abin da practical ya faru ne aka yi judgment aka yi. Ba zato ba ne, ba gaibu ba ne, abin da idanunmu ya gani ne muka yi magana a kansa, abin da zahiri ya gani ne. Kuma a matsayinsa na malami wanda yakan fito ya yi wa'azi ya ce irin wannan haramun ne. Abin da ma shari'an bai haramta ba ma yana fitowa ya ce haramun ne, kai ne wuta, kai su wuta. A koma ne kake jefa su ciki, in ka jefa su ka dawo, duk wannan wa'azi ka fi Gombe ne ba. Sannan kuma Isa, tambaya da zan yi wa Ali Musa, Ali Pantami, inda haka ne tarbiyyar karantarwansu cewa za a yi wa malamai kyakkyawan zato. Hatta Imamu Nawawi yakan je ya yi dako, ya samu kuɗi, ya zo ya yi sadaka akan kar Allah ya nuna musu kurakuran malamansu. Da Allah, da izala da wannan tarbiyyar suka tashi, za a samu matsala a duniya?
Waye malaman su su?
Malamansu ba 'yan ɗarikan ne malamansu ba?
To.
Ai shi ne maganar.
Na'am.
A ina a Nigeria ko a ƙone a Afirka ko a ƙasashen duniya kafin shekara 45 wani malami ne ya fito yake kafirta malami? Wani malami ne ya ce kar a bi wane abu nan? Wani malami ne ya ce wane malami wane kafiri ne, wane mushriki ne? Waye ne ya fara irin wayannan da'awan a Nigeria ko a Afirka? Shehu Tijjani kafiri ne, Shehu Ibrahim mushriki ne, wasu wa suka fara wannan da'awan? Shi yasa muna gode wa Allah. Wallahi tallahi duk abin da ka yi wa mutane ba za ka mutu ba sai Allah abin da ya tabbatar da shi. Hadisi na manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk lokacin da ka yi wa mutane sharri, a wani hadisi ma ba za ka wuce kwana 40 ba sai Allah ya jarrabe ka da abin da ka yi wa mutane. Wani ba za ka mutu ba sai Allah ya nuna wa duniya. Yau ne ya zamanto in za a yi wa Kabiru Gombe raddi, wai a ce ba za a yi masa kyakkyawan zato ba. Shi wa ya taɓa yi wa mutane, wa ya taɓa yi wa kyakkyawan zato? Shai ɗaya rubuci na ba sai da ya masa sharri akan cewa ana masa sujjada. Da shai ɗaya rubuci ya taɓa zuwa Ibadan ya ce sujjada ake masa. Yanzu shai zai yarda a yi masa sujjada? To wai wayannan tantiran yau su ne suka zama malami, yau su ne za a yi wa adalci? Sun manta irin rashin adalcin da suka yi wa bayin Allah managarta wanda duniya ta yadda da imaninsu da iliminsu da gudun duniyarsu. Balle wayannan ma tantiran 'yan son duniya ne, ba abin da suka sa a gaba in ban da son duniya. Eh?
wasallam.
To saboda haka idan za ka yi magana, an ya kamata ka yi magana ta hankali. Shi yasa da na kawo misalin nan, ni da ya faru da ni da na je na ga hall ɗin bai cancanta in zauna ba. A matsayin mu na ƙananan almajirai ma muka fita muka bari. Kuma ka san wannan mutumin wanda ya gayyace ni nan?
Waye? A'a.
Babban ma'aikaci ne a CBN. Amma ina ruwana da aikinsa a CBN? Ina ruwana da kuɗinsa? Lahira na nake gani. Lahiran mabiyana nake gani.
Wanda sun yadda za su karɓi addini a hannuna suka kalle ni a wannan gurin, me zan je in gaya wa Allah? Ai wani abu ba kai zaka ba, kar ka dubi ba yanzu kai ba, kai ka fita daga kai ba, ba kai ba ne. Idan ka yi abun mabiyanka dubbai ka jefa su cikin fitina bala'i.
Za su ga cewa ba komai ba ne. Su ma za su
Ba komai ba ne. Tunda malam ya tafi wajen dina, to waye ba zai je ba yanzu? Kuma in an ce kwaɗayi ne ya kai shi, sharri aka yi. Yanzu da bakinsa ya zo ya faɗa ya ce bikin farar Dalla dan sake sa mana maganar shi ɗin nan.
Ba kaza ko
Eh,
ba gayyatan bele bele ko ne shi.
to sake sa mana shi mu ji kaɗan.
Bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku ji. Mu alaƙa mu da duk wanda kuka ga wani alaƙa.
Ka ji ko?
Eh, bikin farar kaza.
Bikin farar kaza ba sai an gayyaci belbela ba. To me ya kawo wannan magana? Kwaɗayi ne. Kwaɗayi ne. Kuma ya faɗi abubuwan da yake yi nan, masallatan da yake ginawa watakila su ake baiwa. Ya faɗa da kansa akwai shekaran da ya ce wa shugaba, ma'ana Balalau kenan, ya ce duk wanda yake da biza ba jirgi ba ciki ya zo ya shiga jirgi ya kai. To wannan kaga ko cikin abunan in ya ce su je cocin Paparoma John Paul za su tafi. Tun da me kuɗin yake bi. Duk mutum abin da yake yi ba na Allah ba. La ilaha illallah. Wata mata ta yi zina, aka yi mata hukuncin hajji a zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sahabbai suka ji tausayi, da Allah a nema wa wannan matan afuwa mana. To aka duba waye ne ya isa ya kai a wajen manzon Allah. A je wanda in manzon Allah ya gaya masa magana, in ya gaya manzon Allah maganan zai ji. Sai aka ce ga Usamatu Zaidu hibbu Rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
a aike shi mana saboda annabi yana son sa. Sai aka ce to wane, eh kai kana da kima a wajen manzon Allah, a manzon Allah yana son ka, yana son maganarka, da Allah ka je mana kaiwa magana wa manzon Allah a nema wa matan nan afuwa. Sai Usama yana gani ya kai a gaba a wajen manzon Allah. Sai ya tashi ya ce Rasulullah, eh wannan mata da aka yi mata hukuncin kisa da an yi mata afuwa. An ce manzon Allah ba taba gani fushin manzon Allah irin wannan ba. Ya ce Allah ya yi hukunci, Usama kai ka zo kana gaya mun in warware wannan hukuncin. Ya ce inda na na faɗi mata aikata, ya ce wallahi tallahi sai na yi mata hukunci. Wannan shine ba addinin musulunci. Manzo Allah ya ce ya faɗi matu bintu Rasulullahi la uguni anki minallahi shay'an. Shi ma Bashirun Naziru din da gaske duk lokacin da shasa Shehu Ibrahim a can baitin da muka ja ashaddu khaya'an wa ya liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al haqi yarji. In kana so ka ga fushin manzon Allah to ka taba Allah ka gani. Wa yake maganar mangal kuma ana maganar Allah? Ai lokacin da mangal ya saba wa Allah to duk abin da yayi a baya ya ruguje. Sai a ce an karanta da shi. Kuma nasihan da zan yi wa Isa Pantami, da ya je an yaudare shi a invitation card din an ce masa walima ne za a yi, ya zo zai karantar da Alkur'ani, ya yi nasiha ma amarya da ango. Ka gane ko? Yanzu ba shi ne suka gayyace shi ba, kuma ga abin da aka rubuta masa, to kar ma ya tashi a wurin. Ya ce to tun da ku kuka gayyace ni bari ga in ya tashi ba wa'azi nasiha za a yi wa mata da ango da amaryan ba. Ka gane ko? Mun ji ko gidan giya in ya kama aje a yi nasiha, to yanzu lokaci yayi. Tunda su suka neme shi ya zo dina, in ya tashi farko me ya kamata, wani nasiha ya kamata ya yi a wajen sarki zaki?
Ya karanta wannan kullu bid'atin dalalan na wannan
Wa kullu bid'atin dalala wa kullu
ya karanta wannan a wurin.
dalalatin finna. Wannan taron da aka yi ne kaza ne, kaza ne, kaza ne, ko ba haka ba?
A sosai, sosai.
Eh? Shi ne nasiha da zaku Mangal, Alhaji Mangal, ka ji tsoron Allah. Ɗanka da ya yi aure, wannan auren kun lalata shi, kun yi abin da Allah bai ya so, kun yi almubazaranci, kun haɗa mata da maza, an zo ana kide-kide, shari'a bai yadda ba, wannan abin haramun ne. Alhaji Kwankwaso, girman kujeranku, wannan abin da kuka yi bai dace ba, haramun ne. Amma Kabiru Gombe sai da ya kare wa wannan amaryar kallo su daga sama har ƙasa. A cikin wa'azin sa na ji ya ce yarinyar nan ta yi shiga mai kyau da gaske ne, kuma Allah ya ba mu ikon wannan din.
Amin.
Allah yake wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Haka ne.
Aya ta biyu, fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Kaga yanzu dukkan su ahlus sunna ne.
Na'am.
Kwanan nan Malami Isa Ali Pantami yana jinjina wa shi Rijiyar Lemo. Kaga dai yanzu in ka auna maganar Dr. Rijiyar Lemo da Professor Ali Pantami, Ali Pantami ya faɗi wa wasu, ya saba wa Allah, ya saba wa tafiyar Ubangiji. Kaga da ya zo ban ce ai shi ba a so ka yi tarayya da masu yin barna. In ba za ka iya hana su ba, to kai kar ka halarci wajen. Ai zuwa wajen ka tabbatar da abin da suke yin halali ne. Sha sa ce wanda zina su mutanen kirki bayin Allah nagari su ne wallazina la yashhaduna zur, ai la yashhaduna al-batil, abun barna, abun ƙarya, wanda ake saba wa Allah ba sa halarta. Wai za marru bil lagwi marru kirama, in an zo an gayyace su dina, a'a ba za su zo dinan ba, za su zo su wuce suna mai mutunta kansu.
Na'am.
Yanzu shiga wajen ba shi ya zubar masa da mutunci ba.
Haka.
Inda bai je ba, inda bai je ba za a zage shi.
A so wannan ma bai taso ba.
Amma yanzu ai akwai dubbai da suka tafi wajen, amma me yasa ba a zage su ba? Me yasa ba a kama sunansu ba? Don su inda suka je din daidai da su ne. Kai kuma akwai rigan da ka sa, akwai alkyabban da ka sa, akwai rawanin da yake kanka na malanta, wanda kai kana takama kai magajin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kana isar da saƙon manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine inda babu wannan rigar a wuyan Kabiru Gombe, wa zai damu da shi? In ba wannan alkur'ani akan dan koyarwarsa, wa zai damu da shi? Yanzu ba akwai masu kide-kide da suka tafi wajen ba? Wa ya dame su? Wa ya kama sunansu? A'a, kai din Allah ya baka littafinsa mai tsarki a kanka. Shi yasa ya taba zuciyar musulmai. Kai Kabiru Gombe kana tuciya ne da addinin manzon Allah. Ku ne ma bakin ku yake cike da cewa wa sharral umuri muhdathatu wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Wannan shine a bakin ku a cike kullum. Kuma ku abin da kuka ce ma babu kullun nan shamila ne, babu wata bid'a mai kyau. Wannan shine ku a akidar. Sannan a ganka a wajen kide-kide da rawa da albasha. Yanzu da Allah ba za a jinjina wa Dr. Rijiyar Lemo ba?
A sosai, sosai, sosai.
Shine ma'anan faiza kuntum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku yi magana ku faɗa, ku yi adalci ko da makusantanku ne. Yanzu shi Kabiru Gombe ai bai yi amfani da ayar nan ba. Ko miya kake dangantanka ka
Da mutum.
Da mutum. In masallatai 1000 ya gina, kuma wannan masallatan duk kungiyan ku ya baiwa. In makarantu 1000 ya gina, kuma wannan makarantun duk kungiyan ku ya baiwa. Idan duk wani ɗan izala a Nigeria, duk wani malami, dukkan ku in ya kwasa ya kai hajji, to dangantakan ka in dai da gaske addini ne, to ku kira shi ku nutsar da shi. Yanzu bayan daura, yanzu da ya je daurin aure an zarge shi? Suka sake biyo mangallin Katsina, aka zo aka yi wa'azi, An zarge su?
A'a.
Ba a zarge su ba. To wannan shine capacity ku. Da aka ce Mangal ɗansa zai yi aure, Kwankwaso ɗansa zai yi aure a gidan sarki, kuka taru kuka tafi aka je aka ɗaura aure, to kun yi masa zumunci, kun yi masa mutunci, kun yi masa kara. An bar zance ko in kuna so ku yi masa wani karan, to ku bi shi Kasinan yadda kuka yi, ku je ku samu masallaci guda ɗaya ku zauna ku yi karatu, ku yi walima ku. Su kuma 'yan duniyar sai su je su yi shashancin su. To idan haka kuka yi, ba wanda zai fito ya yi magana. Shasa na jinjinawa Professor Sani Rijiyar, Umar Sani Rijiyar Lemo, na yi masa jinjina saboda me? Wannan ita ce gaskiya.
To, shai an samu awa ɗaya, masha Allah.
To madalla.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, to tunda shai ya tsaya, alhamdulillah, jama'a za a buɗe layi kenan, kada za ka kira ka tsaya kan topic abinda shai ya ke faɗa. Karatu mu mai take maulidi ko fati masu saka maulidi ɗan maulidi wuta. Topic na raba gardama halkar mu na 12 kenan. A farkon kola da ka cire kan mute, Abdallah Alhaji Lawan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdallah Alhaji Lawan, cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum. To mu je na biyu, a Sharif, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki, barka da yamma.
Barka ka dai Sharif, ya gida, kana tare da
Ya ƙoƙari da ijtihadi.
Alhamdulillah. Mun gode wa Allah, kana tare da Sheikh Ali.
A yi wa shi barka da ƙoƙari, a yi ina muna da barka da
Amin, amin.